Kuma da arzikin sake saduwa da kai a cikin wani sabon shirin na Iya Ruwa Fidda Kai, wanda ni Abdullahi Suleiman tare da
Suleiman Kazinu.
Malam Suleiman Kazinu muke gabatarwa. Malam Suleiman, barkanka da warhaka.
Barka, Abdullahi Suleiman.
Akwai masu sauraron wannan shirin da suke ta kira na har yanzu nan ma na shiga na zaune kira ne ya ce wai lokaci yayi. Na ce masa to na gode, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirin.
Haka yake.
Akwai ababe da yawa da ya kamata mai sauraron shirin nan ya ci gaba da lura da su. Kada ya ga mun yi nisa kamar ya riƙa manta a ina muke, me muke yi. Muna shirin nan ne na Iya Ruwa Fidda Kai, wanda ke ɗaukowa daga zero to hero.
Hero.
Wato waɗansu matakai da mutane za su bi ko kuma mutum zai bi, ya zaɓi ya bi da ƙashin kanshi ba tare da an tilasta shi ba, domin ya bar inda yake da zuwa wani wurin da yake so ya je yanzu. Wannan kuma zai faru ne kawai idan shi da kanshi ya zaɓa wa kansa wannan. In kuma bai zaɓa ba, shikenan, ba wanda zai tilasta shi akan wannan.
Haka ne.
Amma dai ya gane cewa yana iya canza abin da yake tattare da shi. Wannan kuma da azamarsa, shi da kanshi ya yi ƙoƙarin da zai iya canza wannan. Muka ce za a ɗauko ne daga zero, wato daga matakin babu abin.
Babu.
Ka san muna cewa zero, sai a ce wai babu.
Babu.
Ba wai zero babu ba ne. Zero akwai, tunda ka kira shi zero to akwai kenan ne.
Akwai shi kenan.
Ba inda za ka dubi abu ka kira sunan abun. In fact ma a cikin zero akwai alphabet guda huɗu ai. Z da E da R da O. Ya za ka ce babu? Ba zai yiwu ba dole. To muka ce a nan mu ce babu abin. Wato abin da muke so mu samar ɗin kenan. Matakin zero shine ke magana akan babu abin ɗin. To sai mataki na biyu shine level na tunani, wato thinking level. Wanda mai sauraro ya sani yana biye da mu kuma to muna ta magana ne har yanzu a wannan mataki na biyu na thinking level, wato matakin da mutum zai kai na tunani.
Thinking
Mun yi ta maganganu makonni da yawa ko watanni ma yanzu muna kan wannan stage ɗin na biyu.
Ƙwarai.
To in muka gama shi, in Allah ya yarda za mu je kan idea. A idea za mu dubi abubuwan da suke, me ake nufi da idea ɗin, ya idea take. Sannan daga mun gama idea za mu je concept. In muka je concept za mu je theory. In muka je theory za mu je abin da ake kira model.
Model.
Aha, wannan a tsarin yadda mutum zai iya tsarawa kan shi hanyar da za ta ɓulle masa. Wato ya canza daga yadda yake tunani a da ko kuma daga yadda yake rayuwa a da zuwa wata hanyar ta daban wacce shi ya tsara wa kansa ita. Ko makon da ya gabata mun samu baƙo a cikin wannan shirin wanda ya zo yake gaya mana cewa albarkacin wannan shirin ya yi boosting capacity na tunanin shi har ya kai level ɗin da ya samar da abin da wani shi bai riga shi ba.
Bai riga shi ba, haka.
Wannan shine concept ɗin shi. Ba mu sani ba ko zai driving wannan concept ɗin zuwa kan level na theory. To idan mai sauraron yana bibiyan mu, kamar yadda muka faɗa tun farko, muna magana akan ƙarshe-ƙarshen level na tunani, yadda ɗan adam yake amfani da wannan tsari na tunani domin ya samar ma kansa mafita.
Mafita na.
Kuma muka ce creative mind ne yake ba da creative thinking. Za ka samu mutum mai creativity, wato mutumin da yake da zuciya mai ƙirƙira, to shine yake iya zama mutum mai tunani na ƙirƙira. Kenan a nan akan wannan tsarin da muke magana a kai shine cewa muna so mu yi magana ne akan hanyoyin da iyaye za su bi domin su taimaka wa 'ya'yansu, 'ya'yan su zama masu wannan creative mind ɗin.
Maudu'in mu na yau kenan.
Yau maudu'in mu na yau. Creative mind, domin yaran ɗin su zama masu creative thinking. In ka samu creative mind, za ka samu kamar wani kogi ne, ko da ke kar mu preempting abun, bari mu je a hankali a hankali har mu je kan abin da ake nufi da creative mind. Ya kamata mu gane cewa mafi yawan mu muna fita ne daga positive negative ko kuma negative positive. Wato ma'ana abin da muke nufi da positive negative shine, misali ka samu mutum ɗan gata ne. Wani yaro ne wanda ya tashi ya samu gata a wurin iyayen shi.
Dan falo.
Sosai, komi yake so suna masa. To irin waɗannan yaran idan ba a tsaya tsayin daka sosai a kansu ba, wannan gatar sai ta sa su su ji kaman lafiya lafiya duniya. Su kwantar da wuyansu kawai, komi daidai. A irin wannan yanayin in aka rasa iyayen waɗanda suke ɗaukan waɗannan ɗawainiya, ko aka rasa waɗanda suke riƙe su ɗin, ko kuma ma dai su ɗin kansu suka yi sakaci, komi ya zama musu lafiya lafiya, to sai ka same su sun ƙare a negative.
A negative.
Positive da ma'ana wato sun zo daga wuri mai kyau da abu mai kyau.
Amma sai su ƙare a wulakance.
A wulaƙance, na'am.
Wato sun samar da sun zama kamar bara gurbin al'umma kenan. Waɗannan waɗanda ake ma gata kenan. To akwai wasu kuma waɗanda su kuma eh?
Wato wannan yake Wato wannan yake nuna cewa wani lokaci gatan karan kanta in bata samu wato
kula ba.
Kula ba, sai zamana
ita ɗin ta ja shi daga gata sai ya je ya zama
sai zai zama kaskantacce.
Yau ya zama kaskantacce. Ko kuma wanda watakila ya taso ne shi bai da gata. To wannan shi negative kenan.
Negative kenan.
Bai samar da ba a bashi positive abu ba a rayuwa a farko kenan. Ko daga iyayensa watakila talakawa ne, ko ma sun rasu sun bar shi, ko dai waɗansu abubuwa dai waɗanda ake kira factor, waɗanda factors ɗin suka samar da yanayin da ya zama shi bai samu ci gaba ba, bai samu duk gatan da ake samu ba a rayuwa. To wannan rashin samun wannan gatan, watakila ma wani ya tashi ya ga mahaifiyarsa ce kawai take raye, mahaifinsa bai raye, ga irin wahalhalun da mahaifiyar take ciki, da shi ma ya tashi cikin akwai da babu, wahala, gwagwarmaya, tashi faɗi nan haka. Wasu matan mata ne, watakila wata ma sai ta je ta yi noma da mahaifinta ko kuma mahaifiyarta su je su yi noma, su samu kuɗin amfanin gonan, su je su sayar, sannan su ɗauki wannan su je su biya makaranta. Daga ƙarshe dai ta fito daga cikin dai yanayin da zamu iya kira kamar negative yanayi, wato negative da ma'anan wato level ɗinta babu wani gata, ko level ɗinsa ba wani gata.
Akwai wani da na sani, Abdullahi Suleiman, ban tsaida kai ba, irin haka ne. Uwar ne ta yi ta fama gurkan nan lokacin da ana zuwa gurka, a je a shanya gurka, a yi wane ne, a yi haka ta yi ta yi, haka ta yi ta yi. Tana da yara uku ne, mace ɗaya, mata biyu, abunan maza biyu. Haka ta yi ta fama dai, ta yi ƙoƙari ɗayan ɗin. Kai, in fact, kusan ma dukansu ta yi ƙoƙari, ta yi ƙoƙari suka yi karatu. Wallahi abun da nake gaya maka yanzu, ɗanta ɗayan ɗin na ƙarshen kenan.
Ya taka ƙasa.
Wallahi miliyoniya ne.
To ka gani. To kaga shi
Da ya tashi kuma in ka ga yanda ya riƙe ta, ina tsammanin a tarihi ni kam a rayuwa na da na tashi ban ga mai kula da uwa kamar wannan yaron ba.
Kamar shi ba. To kaga negative positive kenan. So ya kamata mutane su gane cewa wannan abin yana da tasiri sosai a rayuwar yaranmu da muke rayuwa da su. Sannan kuma waɗansu mutane suna tashi a negative negative ne. Sun tashi a cikin wahalar kuma sai su je su ƙare a cikin wahala. To mafi yawa shirin nan don irin su ne. Kar ka zama ka taso daga negative abin nan background kuma ka je ka ƙare a negative.
Ka je ka ƙare a negative.
To don irin wannan muke wannan shirin. Sannan waɗansu kuma za ka same su positive positive ne.
Positive, Gata.
Su sun tashi cikin gatan da dukkan kula. Kuma bayan sun samu wannan kula ɗin suka kuma tashi su ma suka gina a kanta, suka zama su ma positive ne a rayuwarsu.
Sosai.
Su waɗannan kamar ba abin da za mu iya gaya musu, sai dai mu ce musu kawai suka mu yi encouraging ɗinsu ne. To amma akwai abin da ya kamata mutane su gane sosai wurin samar da creative thinker ko kuma creative thinking, mutane masu ƙirƙira na tunani. Muna magana akan level na tunani ne. Abu na farko da ya kamata mutane su yi shine mu gane, mu yi discovery. Abinda muke kira, abinda masana suke kira discovery a nan shine ganowa.
Ganowa.
Gano inda tunanin ɗanka ɗin ya karkata. Gane baiwarsa a tun farkon farko ta hanyar zura masa ido, kula da shi, da gane menene yake ƙoƙari ya yi.
Jan hankali ga iyaye kenan nan kuma.
Yauwa, muna magana ne akan yadda za a samar da al'umma masu wannan capacity na tunani ɗin. To in kai wannan na farko tukuna, kai discovery, ka gano cewa wannan yaron naka ga fa ta inda yake karkata, ga inda tunaninsa yake. Kuma za ka gane wannan daga abubuwa da yawa, da watakila daga maganganunsa, watakila daga abokansa, watakila daga abubuwan tools, waɗan kayayyakin da yake amfani da su wurin wasa.
Yake amfani da su.
Wace irin wasa yake, wani nau'in wasa yake yi. Kar ka je kai ta bulalan yaron ka saboda kawai ka ga ba abin da ya sa gaba sai ƙwallo. Wa ya sanin maka ko shine zai je zama wanda zai kawo wa Najeriya kofin duniya daga baki ɗaya.
Kofin duniya, gaskiya.
Yauwa, ba kar ka bar yaron ka ya shagaltu da wasanni sosai 100% ya haɗa da karatu. Amma a lokaci guda kuma ka dai samar da abun nan da ake kira wato ka yi discovering menene yaron ɗin yake so, inda hankalinsa ya ɗan fi karkata. Bayan ka samu wannan, to sai ka yi abu na biyu da ake kira tracing. To sai ka ƙoƙari ka ce, to wannan yaron tun daga inda na ga hankalinsa ya fi karkata, Bari in ɗora shi a kai.
Bari in ɗora shi a kai.
Wataƙila in ƙwallo ka gani, ka siya masa ƙwallon mana. Ko kuma ka lura da shi, ka ɗan riƙa ɗaukansa kana kai shi inda ake ƙwallon ɗin, ya riƙa gani. Kuma abu na biyu, a lokutan da suka dace da wannan fa, kar ka bar shi kuma ya ɗauki hankalin shi gabaki ɗaya. Wato ka yi ƙoƙari ka ajiye yaron ɗin akan wannan abin da kake so Yaron ɗin yayi, wanda ka gano yaron yake so yayi ɗin, sai ka yi placing ɗin wannan yaron. To abu na gaba da zaka yi shine sai ka yi motivating. Wato motivating shine ka samar ma yaron ɗin waɗansu abubuwan da yake so waɗanda za su faranta masa rai, kamar wata kyauta. Yaro yana son takalmi mai ɗan ɓit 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 ɗin nan, ko kuma ka lura dai da me wani lokaci tambaye shi ma zai gaya maka abin da yake so.
Da me yake so
In ka siya masa abin, ka yi motivating ɗin shi ko, to amma ka nuna masa cewa ka ba shi wannan abin ne fa saboda wannan abu kazan da kaga yake son nan shine. To a nan akwai abin da zaka ce wa correlation, ka nemo abin da ya kama da abin.
Da wannan.
Eh, kar ka ɗauko a wurin motivating ka je ka ɗauko wani abu daban a wata duniyar ka kawo masa. Ka kawo abin da yake kusa da abin da ka ga Yawa, to amma kuma wannan abun kuma abun wasa ne, ko kuma abu ne wanda yake sha'awansa, ko na ci ne ko ma na miye ne.
kusa da abin da yake so ɗin.
Tana iya ka ga ɗanka watakila shi fa biredi yake so a rayuwar shi. Wa ya sanar da kai ko zai kawo mana sabon samfurin biredi? Kaga kenan zaka iya siyo masa cincin a matsayin me, a matsayin abin da zaka yi motivating ɗin shi da shi. To bayan wannan mataki na motivating sai kuma friending, wato ka zama abokin shi, ka matso kusa da shi. Yanzu ka ja shi a jikinka, ka zama abokin shi da dukkanin matakin aboki. To amma kafin nan, a wannan wurin masana suna cewa mafi yawan iyaye wani suka zo wurin abota da 'ya'yansu sai su sakaltar da 'ya'yan. Sai yaron ya zama shi tun da shi abokinka ne, to zai iya yin duk abin da ya ga dama ko kuma ya yi abin da ya so ba tare da ka tsawaita masa ba. Ya kamata ya zama mun yi ƙoƙari mun sa abin da ake ce ma mun injecting fear, kamar tsoro. Tsoro ba da ma'anan tsoron da muke yaƙa a nan ba, tsoro da ma'anan shakka. Shakka, wato yaron ya zama yana shakkanka, ya gane cewa akwai wasu abubuwan da in ya yi su, yana ɗaga ido in ya ganka zai ga fiskar ka ta turnike. Duk yadda ka sake fiska,
zai fahimci abun da ya yi nan ba daidai ba.
Ba daidai ba ne. Duk yadda ka sake fiska yana yin abin da ba daidai ba, za ka haɗa fiska. Kamar misali, kuna tare da shi kuna maganganun karkai da shi haka, sai kawai sai kuka yi baki a cikin falo, sai baki guda biyu suka zo. Suna zuwa kuma sai aka kawo abinci, za ku ci abinci. To ya kamata ya bar gurin, ya kamata ya shiga cikin gida, a je wurin abokansa yara, ya barka da waɗannan mutanen, kana ku ci abinci.
Sosai, da baƙi.
Sai ka ga bayan ya tafi sai ya sake dawowa, sai ya zo ya zanna ya zura muku ido. Baka bukatan ka dake shi, kawai kana bukatan ya gane a fiskan ka ne cewa yayi ba daidai ba. Kawai daga nan zai da kanshi zai tashi ya bar wannan gurin. To kaga irin waɗannan abubuwan ƙananan abubuwa ne waɗanda za ka yi ƙoƙari ka sa wa yaron ya gane daga fiskar ka abun da yake yin nan daidai ne, daga fiskar ka kuma abin da yake yin nan ba daidai ba.
Ba daidai ba ne,
Saboda haka kafin ka zama friend ko kuma aboki ga yaron ɗin, dole ne sai ka samar da wannan level na shakka din, na fear din a tsakani.
Na fear,
Ba yaƙi ba, abin da muke faɗa muna yaƙan tsoro ne da fargaba a nan. Ba mun ce ka sa shi ya zama yana tsoron ka ba ne. In yana tsoron ka, abubuwa da yawa ba zai gaya maka ba, Abubuwa da yawa ba zai maka ba.
Ba zai yi ba sosai.
To amma idan ya zama yana shakkan ka, yana gane inda ya kamata ya je da inda bai kamata ya je ba, to kaga wannan sai ka zo ka zama abokin shi. To bayan ka zama abokin shi a wannan gurin, sai kuma ka zama mai encouraging, wato mai karfafawa, ƙarfafa shi akan wannan abin.
akan wannan
Eh, ka ci gaba da ce masa, Yau, ka rinka ba shi labarai
akan wannan layin da ka ɗora shi.